إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أسترنا بسترك الجميل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا هي سهلا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Islam, ci gaba da zama da muke na karanta Alkur'ani, Allah haɗa mu da albarkarsa, Allah ya ganar da mu ma'anoninsa. Sai muna kan Suratul Mursalati aya ta 77. Allah ya mana muwafaqa. To ga wani yana magana ko magana ce ta addu'a ce. To sai mana addu'a tukunna kafin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Kala saka da alkhairi. To wannan yana magana ne dangane da addu'a ko a sai mun zo rufiya tukun ayi akwai addu'o'i, Allah ya ba mu sa'a. To bismillah, mai Allah yake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muna neman tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaitan da mutanensa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، أنصتوا يرحمكم الله. Muna fara wannan karatu da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Na'am.
سورة المرسلات مكية وهي 50 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
To Suratul Mursalati Makkiya ce kuma tana da ayoyi 50. Irin sa Qur'ani su biyu ne ko a wannan qira'a tamu da Suratul Shure da kuma Suratul Mursalati, dukkan sa ayoyinsu guda 50 ne. To Suratul Mursalati Allah ya ganar da mu ma'anoninta. Wa hadhihi nazalat ala nabi sallallahu alaihi wasallam lailatul jinn, ta sauka ne ga annabi lailatul jinn. Qala ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wa nahnu ma'ahu Nasiru, wato lokacin annabi yana tare da wani adadi na sahabbansa. Hatta a wani ila gari Mina, sai muka je muka tattara a wani kogo na Mina, wato makiyar. Domin farkon musulunci ba ana samun buya ba lokacin da ake Madina ake zaune a fili wani. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka a wannan kogo ta samu Rasulullahi. Yace fa baina ma nahnu narqaha inda minhu, muna nan gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana karantar da suratul Mursalati da dumi-duminta, wato lokaci ɗaya ta sauko aya 50. Sai zuwa sabat hayyatan, sai wata macijiya ko sai ta fito daga rami ta iyo kansu.
Wa sabna alaiha, ya ce sai muka bar karatu mu sai muka santa ne na katala hadan muka kashe ta, fa zahabat, ta gudu ta buya a rani. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ga wannan sai iman ruhi ya ce wa qitum sharraha kama waqiyat sharrakum. Ai Allah ya kare ku daga lamarin ta kamar yadda Allah ya kare ga kanin nan kai mata. To Allah ya gane da wannan sura. To mai Allah ya ce?
والمرسلات عرفا.
Wato za mu ji rantsuwa ɗaya ɗaya har guda biyar da Allah ya a wannan sura, kuma ya kamata mu nutsu mu ƙoƙarin gano dalilin wannan. Wato don a sanar da mu me muhimmancin rantsuwar, akwai dalili. Ai rantsuwar an ja hankali ne saboda mu fahimci magana da za a faɗa, magana ce ba wasa a ciki. Farko ya ce wal mursalati urfa, ina rantsuwa da al mursalati ɗan aiki, urfan wanda suke ɗauke da alheri, wato an mala'iku da suke kawo wahayi ko su Jibrilu sahibul wahayi. Wata fassarar ta malamai kuma a'a, annabawa su suke ɗauke da saƙon Allah na alheri. To amma a nan malamai ya ce wal mursalati urfa, abin da ake nufi Allah yana rantsuwa da ɗan aike ɗauke da alheri, arriyahu ita ce iska, iska irin ta alheri wacce take nushuran ne da rahamati. Allah ya ce to yana rantsuwa da iska wacce ke ɗauke da alheri, wacce take wata na bin wata, kamar da gashin nan nauyin doki yake a kwance wani na bin wani, haka iska mai sabunta juna ta alheri. Allah yana rantsuwa da iska ta rahama.
فالآسفات أسفا.
Allah ya ce ya rantse da asifati asfa, iska wacce take mai ɗauke da wato ta tsanani ta azaba, arriyahu shadid, iska wacce take ɗauke ta guguwa mai iban kara da yayi, kamar yadda Allah ya ce annabi Sulaimana wa li Sulaimana riha asifatan ko kuma a can ma ya ce fa alhunka asifin ko, wato wacce take ɗauke da yayi, wato iska ta azaba wadda an ba mu labari a wasu surori an halakar da wasu al'ummu da iska. Shine Allah ya ce yana rantsuwa da asifati asfan, mai ɗau iska wacce take ɗauke da ƙura.
والناشرات نشرا.
Wannan shirati na shira, Allah ya ce ina rantsuwa da nashirati na shira, wato iska, arriyahu tanshurul matsara, iska da take ɗauko ruwa ta rarraba shi. Ta san hadiri yana aiki da iska huɗu, wato wacce za ta ɗauko wancan gajimare, ta ɗauko wancan dunkuli, ta ɗauko wata, ta ɗauko shi daga nan ta iyo nan, wata ta iyo nan daban, wacce za ta har haɗa shi kuma ya zama jigawa jigawa daban, wacce za ta kora shi ije ya haɗu dunkulu ta taho da shi daban, wacce kuma za ta rarraba ruwan ita ma daban. Saboda haka Allah ta'ala, Allahu allazi arsala riyaha fa tusiru sahaba fa yabsutuhu fis sama'i kayfa yasha'u, kayfa yasha'u, yadda ya so. Allah na nuna mana ikon sa ƴan uwa game da sha'anin yadda hadiri ke fito da ruwa ya sauko a hankali a hankali. In ana ruwa kaga kamar tarariya yake fita, alhali ko iska ce ta ɗauko shi randa randa, ganga ganga, wadda da zai fito a haka ta hallaka za to Allah na rantsuwa da mala'iku da suke wannan aiki rarraba ruwa, da mala'iku ake aiki. An ce runduna ce ta Mika'il. Suna yayin lokacin zaka ji muna jin tsawa, ai mala'ikun ne ke aiki, kun can da shi ku rabo can. Allah da iko yake. Har ma aiki ke cewa in mun ga walƙiya irin mai hasken nan to ba mamaki za a yi tsawa, sai mu yi addu'a da ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'd bihamdihi wal mala'ikatu min khifati Allahumma la taqtalna bi ghadabika wa la tuhlikuna bi azabika wa afina qabla zalik. Haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Zancen yana can a suratul ra'd inda muka wuce. To Allah yake yana rantsuwa da nashirati nashira, wato iskar da ke rarraba ruwan sama. Wato wannan rantsuwa ta uku kenan.
فالفارقات فرقا.
Allah ya ce rantsuwa ta huɗu ya rantse da fariqati farqa, wato masu raba ƙarya da gaskiya. Me kenan? Ayatul Qur'an, ayoyin Alqur'ani. Tafarqu bainal haqqi wal batil wal halal wal haram. Qur'ani ya zo ya raba ƙarya da gaskiya, ya bayyana halal, ya bayyana haram. Saboda haka an gaya mana ga abin da ya dace da mu, lalle mu tsaya mu dage, da daɗi ba daɗi mu bi abin da duk ba shi da kyau. An nuna mana a fili, innal halala bayyinun wal haramu bayyinun, komai a bayyane yake. To Allah ta'ala yake Qur'ani, Allah ya rantse da ayoyin Alqur'ani wanda suke nuna mana ga haske nan, ga duhu nan, ga hanyar da za a je aljanna, ga fa hanyar wuta can, ku guje ta.
Allah ya ce ya rantse da fariqati farqa, rantsuwa ta huɗu kenan.
فالملقيات ذكرا.
Allah ya ce yana rantsuwa da almulkiyati zikira, waɗanda suke jeho wahayi ga annabawa. Wato mala'iku kenan su Jibril. Al mala'ikatu tanzilul wahyi ila al anbiya. Wa rusulu kuma su manzannin yalquna wahaya ila al umma. Su suke isarwa. Saboda haka shi kansa yanzu nasiha da ake yi da wa'azi da gargaɗi hanya ce ta annaba muke yi. Allah haɗa mu tare da su. Saboda haka annabi ma yake cewa ballighu minni walau aya. Ko hadisi ɗaya ka sani kaga inda ka faɗa zai amfani ka isar. Saboda haka Allah yake rantsuwa da almulqiyati zikira, mala'iku masu ɗauko alherin nan na wahayi su zo da shi ga annabawa da Allah ya turo. Shi yasa an turo annabi daban-daban daban, wani ƙaunin ma an ce annaba 124,000, mursale 313, ulul azami guda biyar wadda Allah ya faɗa wa minka annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, wa min nuhin wa Ibrahima ko wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akazna minhum mithaqan galiza. Allah ba mu albarkacin su, Allah sa mu bi sunnar annabi. To Allah na rantsuwa da mala'iku da suke ɗauko wahayi ga annabawa, su kuma manzanni su kawo shi zuwa ga al'ummu su isa saƙon Allah. Annaba sun isar da umarnin da Allah ya turo su da shi. Na'am.
Uzura aw nuzura.
Uzuran aw nuzuran, in ma gargaɗi in ma yankan hanzari. Shi alqur'ani haka yake. In ma ya zama gargaɗi ga su wato mutanen kirki su gargaɗi. Allah ya samu bi ayoyin alqur'ani da hadisan rasulullahi. Aw nuzuran ko kuma in zama yankan hanzari ga su ainihin wato mutanen. Wato duk domin saboda in ba nan manzanni ba da annabawa to ba a turo ba, kaga kenan ba a san halal ba, ba a san haram ba. To Allah sai ya turo ayoyin alqur'ani uzuran aw nuzuran, wato uzuran wani nuzuran kenan, gargaɗi da yankan hanzari. Domin ba dan wannan ba sai su ce walau anna halakanahum bi azabin min qablihi, da mun saukar da azaba muka halakar da su qabla Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kafin zuwa annabi ko manzanni, laqalu yawmal qiyamati. Haka Allah ya faɗa a ƙasar suratul Taha ko da ya su faɗa ranar alkiyama, rabbana, sai su ce ya Ubangiji, laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla wa nakaza. Wato da sai su faɗi wannan. To saboda haka Allah ta'ala ya aiko uzuran aw nuzuran, in ma gargaɗi in ma yankan hanzari, an yanke hanzarin kowa. Allah ya bayyana mana kansa da dalilan kudurarsa, kuma ya ce ga hanya nan sassauka, ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Saboda haka ƴan uwa yanzu bi rage imani ne kan wallazi innal ladina amanu, gashi na an samu an yi imani. Me ya rage mana? Wa amilus salihat, mu ƙoƙari mai ayyuka na gari wanda shi aka saka mu. Sai Qur'ani sai ya zama nuzuran gargaɗi gare mu, zai amfanar da mu zuwa ga jinkan Allah. Mutuka ana zaune a daure a kula da sallah biyar da azumi, in dukiya ce a yi zakka irin yadda Allah ya ce a fitar da ita, kuma a ga waɗanda suka dace, a cika zumunci, a zauna da makota lafiya, mu riƙa gwada ƴan uwantaka irin ta musulunci, mu rabu da bambance-bambance. In mun duba fadar annabi ba a wanda babu a fadar manzon Allah. Akwai baƙaƙe irin su Bila, ga irin su Salman al-Farisi, kaga ba bambanci da ai wannan yaren wane ne, wannan yaren wane, suna nan a haɗa a dunkule. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akawaykum. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, sai mun kula me Allah ya nuna mana. Haka su ma mata na ɗakunan aure su nutsu su zauna da mazajen su lafiya, su biyayya da Allah ne ya saka su ba wani ba. Saboda haka mu guji tsaraicin nan da ake fama da shi. Dan Qur'ani ya tsawatar, hadisin annabi ya tsawatar, da haka mu kula tsaraici yayi yawa yanzu. Yanzu ga mata suna sa sikel, matan aure da ƴan mata duk ƴaƴan musulmi sun koma sikel, a tsaga shi har cinya. Wannan babban musifa ce, ga gashi a waje. To Qur'ani fa Allah ya ce uzuran ne aure zuran, in ma gargaɗi in ma yankan hanzari. In mutum ya san zauna lafiya to in nutsu, in ji tsoron Allah, kar ibi son zuciyarsa. To an aiko alqur'ani da annabawa uzuran aw nuzuran, in ma gargaɗi in ma yankan hanzari.
إنما توعدون لواقع.
To dalilin rantsuwar kenan, wato wannan kamar shi za a kira jawabul qasam. Allah ya ce inna ma tu'aduna, lalle abin nan da ake muku alƙawari da shi min al-ba'as wal azabi, Cewa za a tashi alkiyama kuma akwai azaba ga duk wanda ikan gare, lawaqi'un, wallahi mai aukuwa ne. Alkiyama gaskiya ce, lokaci ne na nan na tafe, gaba ɗaya za a gama a cikin alkiyama. Domin kafirai sun yi inkari ma ko Allah ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida fa izahum bisahira, kamar yadda za mu samu a gaba. To yaushe ne za a yi alkiyama? Allah ya ce ga alamanta.
فإذا النجوم انطمست.
Ya lokacin da kaga annujumu, taurari, dumisat, an shafe hasken su, sun yi baƙiƙirin ba hasken na.
وإذا السماء فرجت.
A lokacin saman nan furijat, za a tsatsage ta, in ji Ubangiji.
وإذا الجبال نسفت.
A lokacin da alkiyama ta zo, aljibalu, duwatsu, nusufa, za a nike su, ya zamanto sun tafi babu, sun zama ƙura.
وإذا الرسل أقتت.
Wa izar rusulu uqitat, za a tara manzanni domin Allah zai masa tambaya ko wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. To a wannan wani lokaci ne da za a taro alƙwato su manzannin Allah na.
لأي يوم نجلت.
Li ayyomin ujilat, a wannan rana ne aka aje wannan alƙawari? Li ayyomin, li yawmin azimin ujilat, da ranar nan mai girma aka aje lokaci na halartar al'ummu da manzanni suka isar musu. Allah ya ce
ليوم الفصل.
Ma'ana a wace rana za a yi haka? Sai Allah ya ce yawmul fasal, ranar alfasal, rabe ƙarya da gaskiya, haske da duhu, ay alfasal bayan falaki, wanda za a gane duk ga maciya halal ga maciya haram, ga wanda suka bi Allah suka ji tsoronsa, ga wanda suka karyata suka saba. Allah ta'ala ya ce
وما أدريك ما يوم الفصل.
Kai mai saurare ko kai mai karanta alqur'ani, wa ma adraka ma yawmul fasl, me ya sanar da kai wace rana ce ranar rarrabe komai da komai, a rana gane ga 'yan wuta ga 'yan aljanna, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, tahwilun li sha'niha. Allah ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun yawma izin lil mukazzibina, azaba ta tabbata a wannan rana lil mukazzibina, ga masu karyata wannan wuni na alkiyama.
ألم نهلك الأولين.
Alam nuhlikil awwalin, shin ba mun halakar da na farko ba? Bi takazibihim, da ana a halakanahum, mu muka halakar da al'ummun baya fa, mun halakar da al'ummu na baya. Wal murad bil ula umum sabiqa min Adam ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun daga annabi Adam har zuwa al'umman nan ta annabi, al'ummun baya da suka karyata suka yi jayayya da hukuncin nan, Allah yake mun halaka su. Fa qaumu Nuh, kamar mutanen annabi Nuh wanda ya shekara 50,000 ana bugawa suna ganin kamar ba gaskiya ba ne. Allah yake suna ina? Wa Adin, ina Adawa? Wa Samud, ina Samudawa wanda suke ganin mana shaddu min naquwa, wa ifi su ƙarfi da iyawa? Ina jama'ar Fir'auna, suna ina? Allah yake to mun halakar da na farko, sa'an nan
ثم نتبعهم الآخرين.
Sa'an nan za mu biyo na ƙarshe su ma inda muka halakar da wa'ancan, matuƙar su ma kafiran yanzu ba su bar wannan abubuwan da suke ba. Allah yake nutbi'uhum al-akirina, za mu biyo na ƙarshe da su, su ma wato nutbi'uhum al-akirina mimman kazzabu, da duk wanda suka karyata za mu halakar da su, in ji Allah.
كذلك نفعل بالمجرمين.
Kamar haka ne, misal fa'alna bil mukazzibina, kamar yadda muka aikata ga na farko da na ƙarshe, na fa'alu bil mujrimina, za mu aikata ga duk mai laifi, ga duk wanda ikarkacewa abin da annaba suka zo da shi. Allah ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, azaba ta tabbata a wannan rana lil mukazzibina, ga masu karyatawa, ta akidan wannan karfafawa.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Allah yake alam na khaluqukum, ba ni na halicce ku bi min ma'in mahin, da ruwa walakantacce, shine mani, ɗan ruwa mai rarrauna mai wari wanda yana fita so kake ku rabu, ba ta ƙaunarsa asali. Allah ya ce to kai ɗan adam, kai fa daga nan muka fito da kai, har kake doro kake ganin ka isa, ba mu muka halitta ku daga ruwa walakantacce ba, in ji Ubangiji. Ka ji asalin mu ba da wani gol ko ake koya kut ba. Allah ya ce ni na halitta ku mai ma'in mahin, ruwa wanda yake da ifin mai rauni, wa huwa mani, shine mani matacce wanda yake baya ji baya gani ba tasirin komai. Shi cikin hikimar Allah ya halicci kowa, sarauta ce, malanta ne, kuɗi ne, ko menene, Kalmanin nan Allah ya sarrafa abin aka hoto. Allah ta'ala ya ce ni na halitta ku min ma'in mahin, daga ruwa wanda yake mai rauni.
فجعلناه في قرار مكين.
Faja'alnahu, muka sanya shi manin, fi qararin makinin, cikin wani guri amincacce tsararre matabbaci. Eh, huwa rahim, shine mahaifa. Ana ake ga kowa cikin duhu uku kenan. Eh, kalkan ne ba da kalkin fi zulmati salas, kamar yadda Allah ya faɗa, ga cikin duhun uwa, ga duhun mahaifa, ga rigar mahaifa. A can aka aje mani kwana 40 mani, kwana 40 jini, kwana 40 tsoka. Yace fa kasawnal izama lahama. La ilaha illallah. Allah yana tuna mana wannan yan uwa. Saboda haka ya ce muka sanya manin cikin wannan guri, shine mahaifa, gurin da yake tsararre, kana can ba san waye ba. Ana nan ana nan kuma zuwa wani lokaci?
إلى قدر معلوم.
Zuwa lokaci wanda yake sananne, wa huwa waqtul wuladati, lokacin haihuwa. Lokacin na yi wata 6 ne da kwanaki sai a haihu, wata 7 ne, wata 9 ne, wani ma ya tsallaka haka. Ila qadrin ma'lum, zuwa lokacin da aka gwargwaje mar sanannen lokaci, an rubuta gasan da aka fara ka, gasan da zaka fito duniyar ma, gasan da ka shigo, gasan da zaka tafi, komai ana bin diddigin ka, ga ta inda ka faro, ga ta inda ka gama. Ila qadarin ma'lum.
فقدرنا فنعم القادرون.
Faqaddarna ala zalik, mu muka kaddara akan haka, muka kaddara wannan bayi. Fa ni'mal qadiruna, ma dalla da masu wannan kaddarawa, inji Allah. Naham ko fa qaddarna, mu muka kaddara kowace halitta, jinsin dan adam ne, aljanu ne, dabbobi ne, ƙwari ne, dabbobi ne, tsuntsu ne. Inda mu riƙa ta'ammali da wannan za mu ga abin mamaki. Ka je gun tsuntsaye, eh, hatta irin gidan zoo din na ana so a kai ziyara, ka je ka ga dabbobi wani ma na ƙasar ku ba ne, kai ta ganin irin halittun da Allah ya yi musu, ka tuna Allah, ka san kai ba komai ba ne. Yace mu muka kaddara, madalla da masu kaddarawa a gaida mu, na hannu mu, inji Allah.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, azaba ta tabbata a wannan rana, lil mukazzibin, ga masu karyata ar-rusul, manzanni.
ألم نجعل الأرض مهادا.
Kifata.
نعم. ألم نجعل الأرض كفاتا.
Alam naj'al al-arda kifatan, Allah ya ce ba mu muka sa ƙasa ta zama shimfiɗa gare ku ba, an kifatan wato mahaɗa. Mu muka sanya ta ƙasa ta zama matattara, shine kifata. Eh, wato Allah ya sanya ƙasa ita ce matattarar ku bayi. Tun lokacin da aka ce annabi Adam ya baro aljanna, Allah ta'ala ya ce wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Eh, ƙasa ita ce matattara gare ku ku bayi, a nan kuke tattaruwa, Allah ya ce.
أحياء وأمواتا.
A haya'an ala zuhuriha, rayayyu suna bayanta, wa amwatan fi batniha, matattu kuma suna cikinta. Komai namu daga ƙasar nan ne, asalinmu daga ƙasar aka cire mu. Eh, ana min Adam wa Adamu min turab. Eh, min haka lakanakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasar miki kuma an halicce kama dai in kaga ka ci abinci da ƙasa ya tsiro, in kai kashi dai ƙasar zai koma, akwai a tashi kai ma dai ƙasar ce. Suturu da kuke sawa dai daga ƙasa suka fito. Eh, ya gabi azama kazanzal na alaikum libasan ko kazanzal na alaikum libasan, ai ba ruwan sutura za a yi mana ba. Eh, ruwan za a yi sannan ku shuka tsiro ko wata auduga ko wani abu dai wanda da shi za ku sarrafa ku mai da shi suturu. Duk abin da ka gani daga ƙasar ya fito, kuma akwai a tashi ƙasar da zai koma. Yasa ya ce alam naj'al al-arda kifata, ban sanya ƙasa ta zama mahaɗa ba gare ku jami'a, a haya'an ala zuhuriha, rayayyu ga kunan iri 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 a baya. Eh, ana raye, ana an yi tsafta, ana ta hira, ana harkoki kamar ba tafiya za a yi ba. Ina kana wayar gari gobe sai ka ji an ce wani babu. Kullum gashi nan a kai abin ne a dawo. Allah ta'ala ya ce wa amwatan, rayayyu kuma na ciki ta haɗiɗiye su, Allah ya ce.
وجعلنا فيها رواسي شامخات.
Waja'alna, muka sanya, fiha, a cikin ƙasar, rawasi, duwatsu. Wani lokacin ya ce dur, wani lokacin ya ce jabal, nan kuma ya ce rawasi, duwatsun sha mai kat ya jibala murtafi'atin, masu tsawo.
Ga sunan don su zama alama iri iri iri. Masu dogon lissafi ma duk suna lissafawa. A ƙasa kaza ba dutse mai tsawonsa a duniya, na ƙasa kaza shi yake bin sa, na ƙasa kaza. Mu ma a ƙasar nan tamu muna da guda uku ba mai tsawon su. Suna nan duk alamu ne na dalilan ƙudurar Ubangiji. Allah ya ce muka sanya suka zama su ne rawasi, duwatsu wadda suka kakkafe ƙasa, ga sunan murtafi'atun masu tsawon gaske.
وأسقيناكم ماء فراتا.
To duwatsun su ma daga ƙasa suke, sannan wa asqainakum, muke shayar da kuma a ruwa furatan mai daɗi. Wannan kyauta ce ta Ubangiji. Ruwan da ka kurɓa in ka ji ba daɗi sai ka bari, sai ka ce a kawo ka mai daɗi. Da an ga dama za ka ce a sha kanan ziriyaya ko fetur. Ruwan gashi nan sai aka yi muku komai kala kala, ga mai daɗi ga mara daɗi. Allah ya ce ko muke shayar da ku ruwa mai daɗi. Allahu akbar.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, azaba ta tabbata lil mukazzibina, ga masu karyata waɗannan ni'imomi na Allah. Maimakon su bi Ubangiji, baddalu ni'matallahi kufra, sai suka kafirce waɗannan ni'imomi na Allah. Ma'ana kafircewa ba a yi abin da Allah ya ce a yi ba. Allah ya ce
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Wa yuqalu lil mukazzibina yawmal qiyama, kuma za a faɗa ga su masu ƙaryata wannan rana alkiyama, za a ce in taliqu, ku tashi ku tafi, ila ma kuntum bihi min al'azab, zuwa abin da kuka kasance na azaba, tukazzibu, kuke karyatawa, shine jahannama. An ce akwai wuta, ranar kiyama za ta zo, za a yi kaza, za a yi kaza, suna karyatawa, suna ganin kamar ba gaske ba ne. Mutum yana abin da bai dace ba, ana gaya mar, mai gaya mar ma sai zama abokin gabansa. To wannan ran kiyama kuru kuru za su ganta, a ce ku tafi zuwa ga abin da kuke karyatawa a can duniya.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
In taliku, a ce ku tashi ku tafi, ila zillin, zuwa ga wata inuwa, zi salasin shu'ab, ma'abuciyar kusurwa uku. Eh, to dukanin jahannama idan tafa'a. Eh, wato shine hayakin jahannama in ya daga ya sama saboda girmanta da muninta, sai ganin shi duhu kamar wani inuwa ce ta haɗu a ƙasarsa. Ko yanzu hayaki ko ya haɗa haka yake, sai ka ɗauka ƙarƙashinsa inuwa ce. Eh, sai a ce su tashi su tafi zuwa ga wata inuwa ga ta can ma'abuciyar kusurwa uku. Eh, ya rabu gida uku saboda girmansa. Suna zuwa ƙarƙashin sun ɗauka hutu ne, ashe gatsi ake musu.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Suna zuwa la zalilin, sai su ga ashe ba inuwa ba ce. Wala yughni min al ana shiga ƙarƙashin sa sai a jikin baya amfanarwa, baya magantarwa daga shi harshen wuta. Lokacin jahannama kuma ta fito cikin fushi ta gayyazan wa zafira. A lokacin sun zo gefenta suna ƙarƙashin hayakinta. Allah ya ce
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Innaha, ita wutar jahannama, tarmi, tana jifa, bi shararin, da tarsahinta, kalkasar, kamar wasu manyan duwatsu, min albina'i, na gine-gine. Ko ka innaha tarmi, tana jifa, kalkasari, kamar wasu manyan manyan benaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manyan manyan gine-gine irin na sarauta. Wato ana nuna mana irin girman wuta da muninta. Yanzu an haɗa guma-guman wuta suna ci gun wani mai shayi ko wani gidan biredi kaje, in aka ɗau wani ƙarfe ko wani icen aka doka, sai ka ga ta da ɓaɓa. To ɗan wannan tartsatsin da kake ganin sa iya ɗan faffaɗuwa a gefe. To jahannama in ta nata borin, tarmi bi sharrin kalkasar, har za ka ji kamar manyan duwatsun nan da muke gani. Haka za ta riƙa jefo su kan yan wuta, saboda su ma an ce girman halittar za su koma manya manya. Jahannama ba za a bata mutane kamar irin na yanzu ba, sun mata faɗa sai an kumbura su. Allah ya ce
كأنه جمالات صفر.
Ka annahu jimalatun sufur. Wani tarbatsin nata kuma wanda suke ba su kai wancan ba, wancan an ce kalkasar min albina'i, kamar manyan katangu, manyan soraye na sarauta na gini. Eh, su azamatin wani saboda girman da ɗaukaka. To wani kuma tarbatsin ka annahu jimalatun sufur, kai ka ce raƙuma ne baka. Allah sa ba za mu ganta ba. Allahumma inna na'udhu bika min azabi jahannam wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal. Allah kare mu. Allah ya ce
ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce wailun, azaba ta tabbata, ta tabbata, yawma izin lil mukazzibina, ga masu karyatawa a wannan rana. Na'am.
هذا يوم لا ينطقون.
Kaga yawmul qiyamati, ranar nan ta tsayuwa, wato abin da yasa aka ce mata yawmul qiyamati kenan. Eh, ranar tsayuwa, saboda za a tsaya, an ce bi qidaruhu 50,000 sana. Ni na san da muna tana kwance kabari ma rage baccin da muke da gulma. To kuma haka da a je a tsaya. Allah ya ce wannan rana ta alkiyama yawma la yantiquna fihi bi shay, Ranar da ba za a yi magana ga komai ba ne, an yi tsam, an yi shiru, ba mai ikon yi magana sai wanda Allah ba shi iko. Allah ya ce
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Su kafirai a ranar ba su da ta cewa, wala yuzuna lahum, ko ba za a ba su, ba za a yi izini gare su ba, fa ya'taziruna, balle su kawo hanzari. A nan duniya ne suke da dama, a yanzu musamman wannan zamanin ga yanan tutar ce ta daga, su suke cewa ai, su suke cewa a bari. To nan za su kaskanta, fuskar su ta baki kirin. Wani hashirin mujrimi ne mai sun zoka ido yayi bulu, sun tashi baki kirin. To a rannan ba su da ikon magana, ko ba za a yi izinin magana gare su ba ma, fa ya ataziruna, balle su kawo hanzari.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, azaba ta tabbata, yawma izin, a wannan rana, lil mukazzibina, ga masu karyata wannan rana, in ji Allah.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Haza, wannan rana, yawmul fasali, rana ce ta rarrabe komai da komai. Jama'a naku mun tara ku, ayyuhal mukazzibun, ya ku taron masu karyata annabawa, min hadhihi ummati, na wannan al'umma, mun tara ku, wal awwalin, na farko da na ƙarshe. Min al mukazzibina qablakum fatahasibuna wa tu'azzibuna jami'a, da na farko da na ƙarshe kowa an tara shi. Allah ta'ala yake mun taro ku yau farkon ku da ƙarshe, ya ku taron kafirai.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Abin da Allah zai gaya masa kenan, yake fa in kana lakum kaidun, shiratun kenan, in kuna ta ta dabara, wani makirci da zai tsare muku wannan azabar, ko ku bata a rububi, ko ka sheka da gudu, ko ka shiga ƙasa ka ɓoye, ko ka tashi sama, fakidun, ku aikata, kuma makircin zai fa fa'aluhu, ku aikata. Inda wata dabara da mutum zai yi ta ya tsere mun, ko ya gudu, ko ya bata a wannan taro, a yau jarraba in kwata a daina ganin sa, babun gudu. Jama'a, mafakar mu kawai mu riƙe Alqur'ani da Rasulullahi. To mun riƙe Allah kenan. Dan ya ce man yu'ir rasula faqad da Allah. To shine mafakar kenan. To a ranar zai ga kanka ga ka inuwa al'arshi, ga ka a tutar da wayar hamdi tare da Rasulullahi. To su nan kafirai za a gaya masu ce fa in kana lakum kaidun fakidu, babu na'am.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun yawma izin, azaba ta tabbata a wannan rana, lil mukazzibin, ga masu karyata wannan littattafa da Allah ya turo.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Allah ya ce to dama Alqur'ani bashiran wa nazira ne. In an yi albishir sai a gargaɗi, ko an tsoratar sai kuma a ga ce to fa ko kuma yau za ku shiga farin ciki ko mummunai, Allah sa muna ciki. Yace innal muttaqina, lalle ka sani waɗanda suka ji tsoron mu. Ma'ana wato ma'anar takawa kuma tsoron Allah, abin da aka ce ka yi gashi kana kamantawa, aka ce ka bari gashi ka hannu, to wannan kai ne mai takawa. Dan ya ce fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gurgurdan iyawarku. Amma ba mutum ya ganganci kuma ya abin nan ba. To nan su mummunai waɗanda suka ji tsoron Ubangiji ba su bi son zuciya ba, fi zilalin, suna cikin inuwoyi, suna ƙarƙashin wasu itatuwa, wata inuwa ce ta jin kai ta rahama, wa uyunin, da idanuwan ruwa masu bubbugowa, suna ƙarƙashin wasu itatuwa da marmaro, suna tsakanin lambuna kenan na aljanna. Allah ya ce
وفواكه مما يشتهون.
A sura da muka wuce ai kaji an ce la yarawna fiha shamsan wala zamhari, aljanna babu rana, to amma kuma an ce ga inuwa. Kaga ko a nan duniya an kaga mutum ya nemi inuwa, rana ya ji. Yanzu da daddare na ruwanka da inuwa, ko da safe a lokacin rana ba ta fito ba, da safe muna neman inuwa, ka gani ba ruwanka da ita saboda ba zafi. To amma aka ce akwai inuwa, to wannan inuwa ba za mu san wacce iri ba ce sai an je an shige ta. Ya ce wani dukiluhun zillan zalila, Allah shigar da mu wannan inuwoyi. Wa fawakiha, da kuma kayan marmari iri iri mai ma yashtahu, irin duk abin da suke so su dan aljanna. Sabanin duniya ko nan duniya duk matsayin ka wani abin sai abin da ka samu. Mafi yawa ba kowa a nan duniya zai ce duk abin da yake so sai ya yi shi ba, zai yi ba. Sai abin da ya samu kai aiki da shi. To amma a aljanna duk irin abin da zuciya ta raya shi, ba zancen yanzu rayu ne ba ƴaƴan kaza ko akwai sanda an ce nemo mangoro babu, nemo kanya babu, nemo yalo babu, nemo ɗata babu, ko kuma ka ga karanci yana wahala sai an je an yi turmutsu a samu. To aljanna babu wannan, komai gashi nan, ba rani ba damana, ba dare ba rana, ba bacci ake ba. Allah ya ce wa fawakiha mimma yashtahun, da kayan marmari iri iri, irin abin da ransu yake so.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Kulu, za a ce ku ci, wa sharabu, ku sha, ku sha daga idanuwan ruwa irin wadda Allah ya faɗa a suratul Qital. To ga sunan iri iri, na ruwa da na zuma da na nono da na giya.
نعم.
Hani'an, farin ciki gare ku, bima kuntum ta'malun, ga abin da kuka sanci kun aikata mina da'ata, na da'ar Ubangiji. To ta'amalu da kuke aikatawa. Mene abin da aka ce a yin kuma su ne waɗanda duk shari'a ta kawo. Ka yi duk ƙoƙari ka yi da aka ce amanu wa amilus salihati, to a daure a ƙoƙari a kwaci kai. Musamman yadda muke ƙoƙari mu ga wani ji daɗin duniya. Ka sa sutura mai kyau, ka mulmule jikinka kalau kyau, ka yi gida makwanci ka gyara shi, abin hawanka a gyara, ko kaka ita buka ta hugun baka miki ka ce a duba, ko kaka ka jijiyan kai kana kula da kanka, je asibiti ko to duk wannan yana da kyau, ba haramun ba ne a kula din. To amma hankalin kai karkata kan lahira kuma kai ta toshe kofofi, ka gyara kabari yadda kana barin nan shikenan. Kamar yadda kaga an ce ba za a shiga aljanna don aiki ba, amma nan shi ce bima kuntum ta'amaluna, kuma wani gun yake jaza'an bima kanu ya amaluna. Ashe dole dai sai an yi aiki. Eh, wato aikin dai za ka yi kuma sai a cika ma da rahamar Ubangiji, tunda aiki ɗaya za a kai a rubuta lada 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Musulunci da falala yake yan uwa. In kai aiki mummuna kuma sai a rubuta lada mummuna ɗaya, in ka tuba kuma a ce a yafi. Shi ma wani in kai aikin sai an ce ku saurara ko zai tuba tukunna. To aka ku aka ce eh ɗan nan ta zo tarin jaye goma goma, saka shi yayi yawa. Eh, saboda haka sai mu kula da lokutan mu, kar mu ce ai nan gaba za mu daina, ai sai baɗi, ai sai na shirya. A hakan za ka kukuta. In dai aikin alheri ne a yi da kai. Sai Allah ya ce jaza'an bi an hani'an bima kuntum ta'maluna. Allah ya ce
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna, mu ɗin nan ya Allah, kazalika, kamar yadda muka saka masu tsoron can namu, najzil muhsinina, muke saka ga duk wanda ya kyautata, wato al-muhsinin. A can ya ce hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Ihsani kuma aka ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta Allah kamar kana ganin sa. Duk abin da za ka yi kai domin Allah. Sadaka ce, duba Allah ka yi. Alheri ne, yi masa dan Allah, rabu da halinsa. Eh, kawai duk abin da za ka yi, sallah ce, zakka ce, zumunci ne, shi da iyalinka ne, kuma kar ka yadda kai gori. Idan kai ma duk abin da kake tama ga shi naka ne, dora ka kai. Ba naka ba ne, na Allah ne. Ba ka da komai. To Allah ne baka wata dama, to da je ka kwaci kanka. Eh, saboda haka ihsani kenan, a daure a yi ihsani. Allah ba mu ikon kyautatawa, Allah sa mu yi irin wanda ake nema. Allah.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun, azaba, yau mai izin ta tabbata a wannan rana, lil mukazzibina, ga masu karyatawa.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Kulu, za a gaya kafirai ake gaya a nan duniya, ku ci wata mata'u, ku ji daɗi. Eh, magana ake ga kafirai a nan duniya, kalilan min zamani.
نعم.
Eh, ɗan kaɗan cikin zamanin ku, wa gayatu ila maut, matuƙa duka a lokacin mutuwa. Eh, wani lokacin ma kan a mutum ma duniya ta daina daɗi, sai ka ga wasu cututtukan sun samu mutum, an haranta masa wasu abubuwan, ko dole haka zai zauna. To Allah ya ce duk wanda yake cikin kangare mana, ku ba shi labari alkawarin da aka yi na duniya, za a yi ko iska ya sha tare da mummunai, za a yi ruwan sama gonarsa ta jika ta bai, zai yi ciniki wancan suna yi, zai gina gida ya zauna, zai yi mata da 'ya'ya, zai hau abin hawa da akwai. Amma dai ɗan ƙanƙanin lokaci ne, innakum mujrimuna. Eh, ku dai masu laifi ne, inji Allah, ku kafirai. Saboda abin da yasa aka ce kalilan, ai duniya haka take. Yadda kaga taron nan namu, in ka zo gobe kamar ba mu tare a gun ba, ina tabbatar maka haka duniya take gun kowanne bawa. Ina sauran al'ummu wanda sun fi wani biranen na yanzu yawa? Ba su. Sun fi na yanzu ƙarfi, sun fi na yanzu jin daɗin duniya, sun wuce kenan. Kuma in azaba ce an shige ta tuturu. Ashe kaga jin daɗin ɗan kankan yan adadin watanni ne ko shekaru. Saboda haka lalle ne mutum ya kansa faɗa. Eh, kar ka ga dan kana bin mummuna ya kace to in na bari me zan yi? A ba ka yarda da Allah ba. Eh, Allah yake tasarrufin komai. Ƙoƙarin da neman neman ai ba shi zai baka ba. Eh, sai Allah ya ga dama. Saboda haka Allah ta'ala yake kalilan, ɗan kankanin zamani. Wa fi haza tahdidun lahum, wannan tsoratarwa ce gare su. Innakum mujrimuna, ku dai mujrimai ne, masu laifi ne.
ويل يومئذ للمكذبين.
Wailun yawma izin, azaba ta tabbata lil mukazzibin, ga masu ƙaryata annaba da abin da suka zo da shi.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Wa idza qila lahum, yayin da ka gaya musu irka'u, ku yi ruku'u, ma'ana sallu. An ce ruku'u saboda wani ɓangare na cikin sallah na kaskantar da kai.
نعم.
Eh, bawa ya nuna shi ba kowa ba ne. Saboda haka Allah yake in an ce su sallah, la yarka'una, ba sa sallah.
الله أكبر.
Eh, Allah yake
ويل يومئذ للمكذبين.
Allahu akbar. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, azaba ta tabbata a wannan rana lil mukazzibin, ga wanda suke karyata alqur'ani. To kaga wannan wailun ita ce ta 10, wailun wailun har guda 10. Kuma sai an faɗi wani abu sai a ce wailun, sai an canja ba na dama wailun, kowace ma'anarta daban, don a nuna duk irin abin da aka faɗa ɗin nan lalle ne laifuka ne mu guje su. Kamar yadda mun wuce wata sura ko suratul Rahman, nan ma akwai fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban har 31, ita ma kowace ma'anarta daban. Allah ya ce
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Fa bi ayyi hadisin ba'dahu, da wanne zance ne bayan alqur'anin nan yuminuna za ku ba da gaskiya? In dai mutum bai ba da wannan imani da wannan alqur'ani wanda yake gagara koya ba, da menene kuma zai sallama? Kuma ƙaryata alqur'ani to ƙaryata duk abin da aka zo da shi ne baya.
نعم.
Yadda da alqur'ani da abin da annabi ya kawo imani ne da duk abin da Allah ya turo. Cewa za mu yi imani da mala'iku da littattafansa da manzanninsa da duk sauran abin da aka kira. To in ka yarda da alqur'ani lalle ne ka yarda dukkan annabawa. Eh, cewa baka yarda da alqur'ani ko kuma ka yarda da na bayan wannan ba magana ba ce, saboda alqur'ani ya tattaro abin da duk waɗancan suke tare da shi. Saboda haka Allah ya ce fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minuna. Allah ya ce
سورة النبأ مكية وها 40 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga sura ta 78, suratul Naba'i, ita ayoyinta kuma 40 ne.
نعم.
Ita ma makiya ce ko?
نعم.
A wata kira'a kuma aya 41.
نعم.
Bismillahir rahmanir rahim.
عما يتساءلون.
Allah yake amma ya tasaaluna an ayi shay'in, akan menene suke tambaya ne? Ya sa'alu ba'al quraishin ba'ara.
نعم.
Lokacin mutanen Makka suka tare ne suna tambaya a junansu.
نعم.
Wani kaila an ce suna tambaya ne dangane shi annabin kansa. Wasu suka ba da amsa cewa ai abu bokanci ne, kaza ne, kaza ne. Ko a suna magana ne dangane da ita alkiyama.
نعم.
Ko suna magana ne dangane da ainihin shi alqur'ani. Ma'ana dai kamar sun taru ne, Allah yake nuna mana taron su irin abin da suke tattaunawa.
نعم.
Amma ya tasa'aluna an ayi shay'in yatasa'alun, akan menene kuke tambaya ne ku kafirai?
عن النبأ العظيم.
Suna tambaya ne dangane da labarin nan mai girma, shine alkiyama, wanda suke inkari.
الذي هم فيه مختلفون.
Wanda dangane da shi aka samu saɓani. Mummune dai sun yarda alkiyama gaskiya ce.
نعم.
Eh, fal mu'minuna yasbitunahu wal kafiruna yunkirunahu. Su kafirai kuma suna inkari.
نعم.
Har gobe kuma haka ake. Eh, sun ce sam sam ba za a mutu ba. Kafirai ko kun an mutu ma ba za a tashi ba. Haka suka ce to. Eh, Allah ta'ala kuma ya rantsa ya ce lalle in an mutu za a tashi. Halittar ku bata ba da wahala ba balle tashi. Ai za mu tadda sura an jima ko wata aya. Suke cewa ayin na lamaraduduna fil hadira idza kunna izaman nakira. Allah yake qalu tilka idan karkan kafira.
نعم.
Eh, kuma ga amal ladina kafaru Allah yuba'su. Suna ganin wai ba za a tashi ba. Su ko mu'mine sun tabbatar abin duk da Allah ya faɗa annaba suka zo da shi gaskiya ne. To shine fihi mukutalifuna aka samu saɓani.
كلا سيعلمون.
Allah an ayi shay'in yatasaalun, akan menene kuke tambaya ne ku kafirai?
عن النبأ العظيم.
Suna tambaya ne dangane da labarin nan mai girma, shine alkiyama, wadda suke inkari.
الذي هم فيه مختلفون.
Wanda dangane da shi aka samu zo da shi gaskiya ne.
نعم.
Amma wannan sai lokacin da aka tafi su a filin alkiyama aka tura kiyas zuwa ga wuta. Saboda an ce sai alamuna sai alamuna. Eh, saboda ai dama ba farkon ba ƙarshen. Eh, kwa iya samun kwanciyar hankali da dukiya da komai a na rayuwar duniya ga sa daidai.
Eh, to amma ƙarshen fa kullum addu'ar kenan, alsa ya kyakkyawan ƙarshe ko tare sa mai kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ce:
ألم نجعل الأرض مهادا.
Yasa Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqina wal aqibatu lit taqwa. Wanda duk ji tsoron Allah shine zai gama lafiya. Allah ya ce shin yanzu Allah da ai ba da labarin alkiyama cewa gaskiya ce, akwai wuta akwai aljanna, har aka samu masu musu da inkari, Allah zai yi tambaya ko kamar zai mana gori. Sai ce alam na ja'ala al-arda mihadar, shin ba ni na sanya, ban sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa gare ku ba, kamar yadda ƙasa al'arda mihadar, kamar yadda jariri ake masa shimfiɗa a ƙalailai ruwa, haka Allah ya ce ga shimfiɗa nan fa na yi muku gare ta, ni na halitta muku wannan shimfiɗa daidai da ku, ga ta nan ta tafi, wadda duk ɗan adam inda ita baya da nutsuwa sai yana tare da ƙasar nan, da ita baya da nutsuwa sai yana tare da ƙasar nan, da ita baya da nutsuwa sai yana tare da ƙasar nan, da ita baya da nutsuwa sai yana tare da ƙasar nan, da ita baya da nutsuwa sai yana tare da ƙasar nan, da ita baya da nutsuwa.